Mafarin lamarin. Littafi na uku, littafin Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. To, bari mu ci gaba da bibiyar su don jin yadda za ta kasance a labarin. Ga mu nan dai tare da su. Jabir sarkin dariya, don haka ya sake darawa ya ce, wato gulmar abokin nawa kuke yi ko? To bari in koma in gaya masa kamar a kunninsa. Gaba ɗaya suka waro ido suna dariya. Habiba sarkin rawan kai ta sakalo kanta gaban motar ta ce, yayana, ka fa yi haƙuri ka rufa mana asiri, kada ka faɗa masa, in ba haka ba zai haɗa mu har da matar taka gaba ɗaya wallahi. Suka fita suna dariya. Faridar kuwa ta sunkuyar da kai, don Allah ka yi haƙuri, ban san baka da lafiya ba ne. Murmushi ya sakar mata ya ɗauki ki ya ce, ba komai gimbiyata, bari in je in ga doctor, ki kula da kanki, yanzu zan dawo. Ta amsa da to sai ka dawo. Yana fita kuwa kai tsaye ya wuce asibitin da aka yi wa Muslimat aiki. A nan dokton ke faɗa masa diramar da aka yi da Alhaji Idi akan sai ya ga matarsa. Dokto ya kalli Mahabub ya ce, yallaɓai, yarinyar nan tana bani tausayi, ina tsoron in ta warke ya kuma ci gaba da binta ta baya. In har hakan ta faru, babu shakka abin zai fi na yanzu muni. Mahabub ya yi shiru zuwa can ya ce, to ya jikin nata yanzu, kuma kana ganin za ta iya jin sauƙi ta koma kamar da? Za ta ji sauƙi har ta koma kamar da, idan mijin nata ya kiyaye ba zai bi ta ta baya ba. Shiru Mahabub ya yi yana nazarin kalaman likitan mai rikitarwa. Shin zan iya ganin ta? Ƙwarai kuwa, me zai hana? Ok, sai dai ina son ka tabbatar ka hana kowa shigowa. Ba na so kowa ya ganni ya san da ni a cikin lamarin. Likitan ya amsa da insha Allahu. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, idanuwanta biyu don ƙofar ɗakin ta ƙurawa idanu kamar mai jiran shigowar wani. Suna haɗa idanu don ta firgita tana ƙoƙarin miƙewa, ya saurin ɗago kai ya girgiza mata kai. Dole ta koma ta kwanta. Sannu a hankali ya iso bakin gadon. Mai Isra? Ya kira sunanta a hankali cikin rintsa ido ta ɗago. Hawaye yana bin kuncinta. Na amsa ɗauki. Mai Isra, share hawayenki, magana nake so mu yi, idan kuma kuka zaki kin ga sai na yi tafiyata. Cikin sauri ta goge fuska, tausayin yarinyar yana neman ya hana shi magana. Daga bakin ƙofa ya ji kamar ana surutu, don haka ya miƙe ya leƙa. Alhaji Idi ya gani da dokto yana son ya shigo, dokto ya hana shi, don haka ya wuce banɗaki ya rufe. Ya ɗaga waya ya kira likitan ya ce ya bar shi ya shigo, yana banɗaki. Daga nan ya kashe wayar gaba ɗaya, yana sauraren shigowar Alhaji Idi. Muslimat tana nan a kwance, ta ga shigowarsa, a kanta ya tsaya yana mata wani irin kallo ya ce, ke wa ya biya miki kuɗin aikinki? Muslimat kallonsa kawai take yi ta kasa magana. Can ta buɗe baki da ƙyar ta ce, Alhaji, babu abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka min. Don haka ka maida ni gidan iyayena. Me na yi maka da har na cancanci wannan hukunci? Idan kana yi wa Allah da manzansa, ka sake ni na huta, ba zan iya jure baƙin zaluncinka ba. Dariya ya mata sosai sannan ya nuna ta da hannu, ke Muslimat, ba da ke zan yi ba, ni da Jamilu zan yi, kuma maganar saki har abada babu wanda ya isa raba ni da ke. Likita ya faɗa mini ana so ki samu lafiya sosai, to zan ɗaga miki ƙafa sai kin warke, kafin nan na yi maganin ɗan sandan nan. Kin ga idan na gama da duk abubuwan nan zan dawo gare ki, ko da mutuwa zaki sai na ci gaba da abin da zan yi da ke. Idan kuma shi Jamilun yana da yadda zai yi ya ƙwace ki a hannuna, to bismillah. Muslima ta yi shiru ta yi wani murmushi mai ciwo. To shi kenan, hakan kake gani? To sai dai ka zauna ka ga gawata, don na yi alkawari in har ka sake zuwa wurina sai na kashe ka, na kashe ka, na kashe kaina. Kuma wadda kake kiran sunansa kai tsaye dole wata ran ka kalle shi ka ce ya haifi ya har ka gani kana so kuma ka aura da ƙarfi ba don ana son ka ba. Alhaji Idi ya ji zafin maganan da ta faɗa masa, don haka ya ɗaure fiska. Idan har kin isa mara kunya ce ke.
To ki samo hanyar kashe auren. Kafin ya jira maganarsa, wayarsa ta ɗauki ƙara, ya ɗauka yana duba mai kiran, yana ganin mai kiran ya fara murmushi. Hello PD baby, PD baby, ya gajiyar ɗazu? A'a, babu komai. Ina sakaren nan ne kika bar shi? Ho ho, kada ka damu, gobe da misalin ƙarfe 4 ina so mu yi meeting, don ina so in ƙara kuɗaɗe suna kuka a kunnuwana. Gaskiya idan ta ji sauƙi ya kamata ki zo ki ganta, tunda ba ku taɓa haɗuwa ba. Daga nan sai ma ki wayar mata da kai. Na san halinki, in har na ce za ta zauna da ke dole ta kwashi halinki. Gaba ɗaya suka yi dariya suka yi sallama, kowanne ya ajiye wayarsa. Kallonta ya ce, idan kin ji sauƙi zan turo miki Fidi baby don ta koya miki wasu abubuwa, don har yanzu kin kasa wayewa. Muslimat ta taɓe baki ta ce, to in dai har irin waɗannan wayewar ne wayewar ka, to Ubangiji Allah ya dawwamar da ni a haka kar na waye. Haka yasa kai ya fice. Dama an hana kowa zuwa zama da ita, don haka Inna Jummai ma ta koma gida. Sai doctor ya tabbatar masa ya fita, sannan ya fito. Kujera ya jawo ya zauna sosai suka yana fuskantar ta. A zatanta maganar hiran da ta yi da Alhaji Idi zai yi mata, sai ta ga saɓanin haka. Gyara zama ya ce, baki ji ciwo a jikinki ba? Ta girgiza kai. Ya sake cewa, ko yunwa ba kya ji? A nan ma ta girgiza kanta. Shiru. Ya sake ziyartar ɗakin. My Israt, ya kira ta yana duban fuskanta. Na'am, ta amsa cike da shan jinin jikinta. Kin yarda? Kin amince? Za ki bani goyon baya da haɗin kai? Kin aminta ni yayanki ne? Ta gyaɗa kai. Sannan kin amince yanzu ni sadaukinki ne? Kin amince ba zan taɓa barinki a cikin damuwa ba kamar yadda na miki alƙawari? Wannan karon ɗagowa ta yi suka haɗa ido, ya yi saurin janye nasa idanu. Na yadda kuma na amince sadauki, masha Allahu, na yadda da kai sadauki ne. Kina so in raba ki da mijinki? Cikin sauri ta amsa da eh har da hawaye. Ya ce, to good, amma kafin in raba ki da mijinki sai na gama bincike na. Idan na kama shi da laifin da ake zargin sa, zan yi amfani da wannan dama in raba auren, amma sai kin min alƙawarin. Alƙawarin da zaki min ko shine zaki saki jikinki, ki daina sa damuwa a ranki, ki yi walwalarki, tunda ya yi alƙawari ba zai sake taɓa ki ba. Kin ga kafin ya waiwayo gunki na kama shi. Wannan damuwar da kike ita take damuna, take hana ni yin komai. Idan har kina cikin damuwa to rasa dukkanin tunanina da sukunina nake yi, in kasa aiki. Tausayinki ya yi mini yawa, ni ma ki tausaya mini, ki taimaka, ki agaza, ki taimaka wa aikina, ki samar min walwala. Kin ga akan ki Ansar da mahaifiyarta suka rasa duk wata kulawata da mahaifiyata. Haka gun aikina. Ya ɗan sassauta murya kamar mai neman wani abu mai muhimmanci a gunta. Muslimat ta ɗago kai ta ce, ka yi haƙuri, ka yafe min, zan yi abin da kake so insha Allahu. Sai yanzu Mahabub ya ji sanyi a ransa. A ranar mancewa ya yi da Muslimat matan aure ce, don haka ya zage ya ta mata nasiha da shawarwari. Abin da ya kula, Muslimat mace ce mai daɗin hira. Haka ya koma gida tunaninta ya hana shi sakat. Ita kanta Farida ta ga canji sosai a gunsa. Lokaci-lokaci kuma tunanin Salis yana hana shi duk wani sukuni. Idan ya tuna an sace shi sai ya ji kamar ya sa hannu a kai ya yi ihu. To, tana zaune a falo bayan ta idar da sallah tana jan carbi, tana tunda aka sallamo ta asibiti ta saki ranta kamar yadda ta yi wa sadaukinta alkawari. Sai jin muryan Alhaji Idi ta yana faɗin, shigo ɗakin nan mana. Hakan nan gabanta ya faɗi ras, ta ƙura wa ƙofar ɗakin ido. Wata doguwar mace ce ta shigo, tana sanye da riga da wando sun matse ta. Takalmin da ke ƙafarta kuwa idan za a cire shi ina ganin har.
A idar da sallah ba a gama warware ɗaurin takalmin ba. Abin mamaki, goshinta yana manne da tabon sallah, sai dai fa kwata-kwata ba ta yi kama da mai kallon gabas ba. Bakin nan nata ya sha baƙi sai walƙiya yake yi. Gani ta yi Alhaji rawar jiki yake yi kamar ya ga mahaifiyarsa wadda ta mutu ta dawo. Musulma tana zaune tana kallon ikon Allah, sai juyi take mata a ɗaki. Tana kallon ko'ina, daga ƙarshe ta dawo da kallonta wurin Alhaji Idi. Ta cire gilas ɗin idonta ta ce, "Wow, ɗakin amarya ya yi kyau fa, sai dai amaryar tamu yarinya ce ƙarama." Tana gama faɗin haka ta zauna ta miƙa, ta yi miƙa. A nan Musulma ta ci nasarar hango ƙaramar bindigan da ke gefen wandonta. Tuni Musulma ta ruɗe, ta yi saurin kawar da kai ta ci gaba da jan carbinta. Ya dube ta ya ce, "Muslimat, ka mata ruwa mana." Muslimat ta nanata sunan. Iya tunaninta ta kasa tunanin inda ta san sunan. Don haka ta ɗaga kafaɗa, "Wow, ta yi sa'ar suna mai daɗi kuwa, kamar sunana. Alhaji, babu abin da zan sha a gidanka, am okay." Muslimar dai bata ce komai ba, sai idanu kawai da ta zuba musu. Mamaki duk ya hana ta magana. Ina waɗannan yaran naka masu manyan kawuna? Dariya suka yi sosai, ya ce, "Suna can shashinsu, ko za ki leƙa ne?" Wa ni? Rufa min asiri. Shin da ka ƙara aure ya Hajiya Mariya ta yi ne? Da farko ta so ta kamin wargi, na dakatar da ita. Ke ma kin san ke kaɗai kike taka ni in share. Fidi ta kai kallonta ga Musulman ta ce, "Sai kuma amarya, don na ga wannan ta daɗe a gidan nan, da alama da gaske ake santa." Alhaji Idi buɗe haƙoran nan gaba ɗaya nasa yana dariya ya ce, "Ni mamaki nake yi. Ita ba fara ba, haka zalika bata kamo ki kyau ba ko wani abin ma." Fidi ta waro ido ta ce, "Waye ni? Kai dai aje sha'ani, an cuci na ƙauye. Amma amaryan nan ai haske kawai zan nuna mata, sai dai wayewa." Musulma ta ci gaba da jan carbinta tana kallon TV har ma ta mance da Allah ya yi da ruwan tsiransu a wurin. Fidi ta kai kallonta ga Alhaji Idi ta ce, "To fa lokaci yana tafiya, ya kamata mu san abin yi. Kowa ya zo ya kama gabansa don na gaji da zama wuri guda. An katse min jin daɗi na." Alhajin ya harare ta, "Soyayya dai ta katse miki jin daɗi, amma ba mu ba." Fidi kenan ta ɗaga gira, "Gaskiya ne kuma fa, amma duk da haka kai ka san ba na son takura sam. Amma na san yadda zan yi, tashi mu je ka mai da ni gida." Alhaji Idi ya miƙe yana faɗi, "Gaskiya ba zan tafi yanzu ba." Fidi ta waro ido, "Wai meye nufinka? Rufa mini asiri idan Allah." Musulmar ta bi su da kallo har suka fice. Ta yi shiru tana tunani a iya rayuwar al'ummar Annabi da suka zaɓa wa kansu, mutane san ba sa tsoron Allah. An ɗauki duniya matabbata ne ko yaya? Mutane sun ɗauka cewa ba za a mutu ba? Wai shin ma ina ne, menene mafita? Menene mafarin lamarin ɗin da har za a dinga ɗabi'un fasikanci ba tare da tsoron Allah ba? Hawaye suka gangaro daga idanunta bisa dakalin fuskarta. Tsoron Allah ya sake shiganta, ta kankame carbin nan tana furta, "Astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi, astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi." Mahabub yana tsaye a falonsa yana tunanin maganar da ya ji Alhaji Idi yana faɗa wa Muslimat ya addabe shi. Tambaya ce a cike da ƙwaƙwalwarsa, sai dai kuma ya rasa wa zai bashi amsar. Me Alhaji Idi yake nufi? Shin waye ya san waye ɗan sandan da yake nufi? Wani abu ne burinsa da yake son cimmawa? Nan da nan ba da daɗewa ba, tirƙa shi gaba ɗaya kansa ya kulle. Muryar Farida da ya ji a bayansa tana cewa, "Daddy, da Allah wai menene password ɗin laptop ɗinka ne? Ni ban san me yasa baka son faɗa mini ire-iren waɗannan abubuwa ba." Kallon ta yi tare da murmushi, "To idan na faɗa miki me zai ƙare ki da shi?" Ta taɓe baki, "Babu komai, amma dai ka san ko ba komai ka san akwai mutuwa ko? Ba za ka faɗa mana ba saboda rayuwa?" A'a gimbiyata, idan har na mutu zan ɗauki waɗannan kayayyakin ne a ƙona, a ɗauke su a ƙona su kawai. Babu amfanin da za su yi miki. Farida ta ware idanu Ce, "Haba Daddy, ya za ka ce haka? Idan ma an amince za a ƙona su, to ya za a yi da dukiyar Ma'aruf?" Mahabub ya saki murmushi, sakarcin Farida da yana bashi dariya, ya ware kafaɗa ya ce, "Oho, duka ku haɗa ku ƙona. Wa ya ce masa ya kawo? Ni ban san tsautsayin da ya sanya ya zo min nan ba ma. Babu abin da zai hana ni miƙa masa tarkacensa. Ke, je ki kamin abinci na, zan ci in fita, sauri nake yi." Farida ta sake tura masa laptop ɗin ta ce, "To ni dai ka buɗe min kafin na fito." Ya karɓa yana latsawa. Ita kuma ta wuce kicin, tana fitowa ya miƙa mata, ya fara cin abinci. Ya ɗan ci kaɗan yana satan kallonta ya ce, "Gimbiya, na ga kamar kina son canza halayyarki da na sani. Ki kula ki kuma kiyaye, sannan kin fara min sakaci da yarona. Ina shawartar ki da ki dawo da tunaninki, idan kuma ba haka ba zan nuna miki ni mai hukunci ne gida da waje." Ya ƙarasa zancensa cikin ɗaure fuska kamar bai taɓa dariya ba. Farida ta saki baki tana kallonsa ta ce, "Ni kuma me na yi? Ni sarkin laifi?" Kallon ta yi sosai sannan ya ce, "Ki bincika." Daga nan ya tura filet ɗin abincin ya tashi ya fice daga gidan. Wannan kenan. A ɗaya ɓangaren kuwa, a babban falo ne mai girma suke gudanar da mitin ɗinsu. A ciki, kamar yadda suka saba, Fidi ce a zaune tana sanye da 'yar ƙaramar riga iya cibiya, haka ma wandon bai ƙarisa cinyarta ba. Alhaji Idi ya dube ta sosai ya ce, "In kika san ina kika san yarinyar nan? Ni kaina na tsane ta. Lallai idan muka fara taɓa dangin DSP Mahabub, babu shakka zai yi saurin bamu abin da muke so. Tunda mun kama Salis amma bai damu ba, tunda ba jininsa ba ne, wadda ko kashe Salis ɗin muka yi ba wani damuwa zai yi ba. Don haka an jima a shiga gidansu ɗin a ɗauki ɗaya mu gani, idan ya sake sa taurin kai sai mu kashe ɗan da ya fi so fiye da kowa." Fidi ta ce, "Hakan za mu yi." Nan suka shirya zuwa cikin dare. Koya kuka gani, sai a je cikin dare. Dukansu sun amince da wannan shawarar. Salisu yana jin abin da suke faɗi, sai dai bai isa ya yi wani abu ba. Ogan nasa yana ba shi tausayi ainun, ba yadda ya iya, tunda shi ma yana wani hali. Habiba ta shigo gidan a guje ita da Ansar. Farida ta ce, "Lafiya kuke tikan dariya haka?" Kafin su ba ta amsa, Mahabub ya shigo ce, "Habiba, ki shiga hankalinki da min shishigi, in ba haka ba zan kulle ki in sa miki tiyagas." Habiba ta yi dariya ta ce, "Anti, kina jin sa ko? Don Allah yaya ka daina faɗa min sunan wannan abin da yake firgita ni." Farida ta ja tsaki a ciki ta koma ta zauna. Habiba ma ta zauna. Ansar yana bi da ita ya haye cinyarta ya tallafo kumatunta ya ce, "Anti, gobe za ki kai ni yawo ko?" Habiba ta ce, "Iye, kana son ka je yawo ne?" "Eh anti, ina so. Sai ki siyo mini irin kayan Daddy ko?" Mahabub ya murmushi ya ce, "Wannan antin taka talaka ce, ko sisin kobo ba ta da shi, sannan ba ta da kuɗin da za ta iya siyan kayan daddynka." Yana magana yana murmushi tare da miƙewa. Habiba ta turo baki, "Shikenan yayana, tunda ka ce haka ba za ka sake gani na a gidanka ba daga yau." Ta faɗi haka tana turo masa baki. Dawowa yana murmushin sai ce, "Haba ‘yar ƙanwata, idan ban sake ganin ki ba in ga waye in ji daɗi? Sorry, wasa nake yi." Ya kalli Ansar ya ce, "My boy, antinka akwai kuɗi, maza ku je ta siya maka irin kayana." Habiba ta saki dariya. Kallon Habiban ya sake yi ya ce, "A nan zaki kwana ko?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, gaskiya ka zo ka mai da ni gida, ni Umma nake son gani." Farida ta harare ta sannan ta shige ciki tana waya. Mahabub ya ce, "Tun da yau ni kike gudu, bari na watsa ruwa na kai ki." Habiba ta ci gaba da biya wa shirmen Ansar. Can ta miƙe ta ce, "Ansar, tsaya in je gun anti in dawo." Cikin tashin hankali ta fito wadda ya gama ruɗar da ita. Mahabub ta ga ya fito kamar cikin tashin hankali, ya ɗauki key yana ƙoƙarin ficewa. A sanye ta ce, "Yayana." Ta ke tsaya, ya tsaya yana a hankali ya dawo ya riƙo hannunta. "Na'am ƙanwata, menene?" "Dama ina so mu yi magana ne da kai."
Murmushi ya yi sannan ya ce, "Habiba, ki yi haƙuri don Allah, kira na aka yanzu a ofis. Insha Allahu da zaran na dawo zan biyo gida gidan Umma sai mu yi maganar ko?" Ta amsa da to. "To Allah ya bada sa'a," ya amsa da amin yana faɗin, "Idan Farida ta fito ki ce mata na je zan dawo." Har sai da ya kai bakin ƙofa ya sake jiyowa yana kallon ta. Dawowa ya yi jikinsa a sanye ya ce, "Ko dai na tsaya mu yi maganar ne? Na ga kamar maganar tana da muhimmanci ko?" "A'a yayana, kada ka damu, ka je kawai, aikinka yana da muhimmanci ai kai ma. Ka cika alƙawarin rantsuwan da kai na kare haƙƙin mutane." Yana jin daɗin ƙanwar nasa domin duk shirmenta tana da hankali. Ya ce, "To na gode ƙanwata, sai na dawo." Ya sa ki ya fice abinsa. Cikin sauri Habiba ta yi wa Ansar wayo ta fice kai tsaye ta tafi gida. Tana shiga ɗakinta ta rufe ƙofarta, ta yi rubutu a wani ɗan diyari ɗinta, wato kundin tara bayananta. Sannan ta buɗe akwati ta jefa ɗakin iyayenta ta koma aka ci gaba da hira dukansu. Kallon abbanta ta yi ta ce, "Abba, ka kira min yayana, ina son magana da shi." Hajiya Zulaiha ta kalli kishiyoyin nata suka yi dariya. Abba ya ce, "Ikon Allah, yau kuma ta nan kika bullo? To ni dai ba zan kira shi ba, ki dame shi da shirmenki da kika saba a wayata. Wayarki aikin me take yi?" Ta ɗan kalli wayar ta ce, "Na kira shi bai ɗauka ba ne, yanzu kuma na kira bata shiga ba." Abba ya ce, "Ayya, to ki bari, ni tausayi ma kuke bani. Har kin ban tausayi, to ki faɗa min gaskiya." Ta ce, "A'a Abba, maganan nan sirri ne ni da shi, kuma yana da kyau na faɗa masa." Abba ya ce, "To shikenan, sai ki yi ta dakon sirrin ai har sai kin haɗu da shi." Hira suka ci gaba da yi gaba ɗaya abinsu, suna ci gaba da hiransu har suka watse. Habiba ta yi tagumi ba kaɗan ba. Mahaifinta Hakimi ya lura da yanayin damuwa da ta shiga ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Yanzu shikenan yaya na ƙi kira na ko?" Hakimi ya kula da yau rigima take ji ba kaɗan ba. Sai kawai ya lallaɓa ta ce ta koma ɗaki ta kwanta. Ita dai ta kasa bacci, don haka ta je ta yi alwala, ta yi sallah, ta yi raka'a biyu, ta yi addu'o'i ta kwanta. Washe gari da asuba Mahabubu ya ta kiran lambar Habiba amma bai a ɗaga ba. Haka kawai ya ji gabansa na faɗuwa. Farida ta buɗe idanunta tana kallonsa duk ta ga ya biya damu. "Dadi, me yake faruwa ne na ganka wani irin yanayi da asuban nan?" Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ɗan ja tsaki, "Wallahi mugun mafarki na yi da Habiba, kuma ina ta kiranta bata ɗauka ba." Kiran wayar Hakimi ya shigo wayarsa, wadda ya sa shi yin shiru tare da salati, hannunsa na rawa ya ɗauka tare da sallama. Hakimi da ya ɗan yi nisa da gidan gudun kada Mahabub ya ji hayaniya ya ce, "Maza ka zo, Habiba babu lafiya, jikinta ya yi tsanani." Nan take wuta ya ɗauke mishi ya kashe wayar saboda kuka da ya taho masa. Mahabub ya bi wayar da kallo yana mamakin yadda abbansa ya kira sunansa, abinda baya masa haka kai tsaye sai dai ce babana, ko gaisawa bai bari sun yi ba. Kamar an tsinke shi, an tsikare shi ya miƙe zai fice. Farida ta sa murya ta ce, "Don Allah kada ka fita haka saboda tashin hankali, bai dace ka fita da jallabiya haka ba, ka zo ka sauya kayanka." Bai mata musu bai canza kayansa ya fice kai tsaye unguwarsu ya wuce. Misalin ƙarfe 6:30 ne domin gari ya haske, gabansa yana ta faɗuwa ya hango motar jami'an tsaro a ƙofar gidansu. Gabansa ya shiga faɗuwa ba kaɗan ba, ga kuma tsirarun mutane ƙofar gidan suna kallonsa. Nan take sha jinin jikinsa ya ƙarasa ya san mutuwa ne. Yana fitowa daga motar ya ga Jabir, ido huɗu suka yi gaba ɗaya suka nufo juna. "Jabir, me ke faruwa ne?" Ya ce, "Wallahi ni ma ban sani ba Mahabub, zuwa na kenan aka tare ni, Abba ya kira ni. Wai Habiba ba lafiya, abinda kaɗai na sani kenan." "Ni ma Abba ne ya kira ni." Mahabub ya riko hannun Jabir sosai ya ce, "To Jabir, me ya kawo 'yan sanda kuma gidanmu? Rasuwa ai ko rasuwa aka yi bai kamata su riga mu isowa ba, idan ma kara za su mana ko mutunci na aiki." Mahabub ya ɗan yi shiru, gabansa na ci gaba da faɗuwa. 'Yan sanda suka dinga sara musu alamun girmamawa amma babu wanda ya damu da su. Turƙa shi. Yau mahaifinsa ne da kansa yake kuka? To ya tabbatar abin ya yi muni. Kansa tuni ya fara juyawa, gabansa ya fara faɗuwa, wa zai tinkara domin a masa ƙarin bayani?
Wani ɗan sanda ya gani hannunsa riƙe da wata farar takarda yana dubawa, yana ganin Mahabub ya yi maza ya ƙariso tare da miƙa sara masa. Yallaɓai, a rubutun da muka gani kenan a ɗakin, da alamun gargaɗi suka yi maka. Gargaɗi suka yi mini kuma? Suwa kenan? Me na yi musu? Me zai sa su min gargaɗi? Tashin hankali in na yi musu abu ma tashin hankali sai su yi akan iyayena. Gargaɗi? Ya yi saurin tambayar kansa tare da cewar duka Jabir suka sanya hannu akan farar takardan, ga abin da suka rubuta a ciki. Ha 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 ha! Mun fara taɓa ka kenan in har baka bamu lambar pin code ɗin diamond ɗin nan ba, ko kuma abu mai sauƙi ka aika masa da dukiyarsa mu bi shi mu karɓa. In kana son kasancewarka cikin walwala. Gashi dai ya karanta takardan amma ya kasa fahimtar komai. Ƙofar ɗakin Habiba ya kalla, gabansa ya sake wani faɗuwa, cikin hanzari ya sa kai, Jabir ma ya goya masa baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gawar Habiba ya gani a kwance an rufe ta da zani, cikin hanzari ya buɗe zanin don ya ga me ya kashe ta. Cikin sauri ya rintse idanunsa gaba ɗaya ya rungumo ta jikinsa yana faɗin, don Allah Habiba, kada ki min haka, ki yi haƙuri, na tuba bisa laifin da na yi miki. Ki faɗa min abin da kike son faɗa mini jiya, gani a gabanki, ba zan sake nisa da ke ba. Habiba, Habiba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kenan daga littafin Mafarin Lamarin fa kuke sauraron wannan daddaɗan labari tare da ni naku ɗan mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Littafin Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno ta rubuta muku shi, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Wannan kenan. Shiru yayi, zuciyarsa na cinsa. To wai waye ya masa wannan babbar illa? Me yasa ba su kashe shi ba sun bar Habiba ta ci gaba da rayuwa? Wasu hawaye masu zafi suka wanke masa fuska. Shikenan Habiba. Jabir tuni ya fice daga wurin ya riƙo ɗan sandan da ya ce, wai wa ya kashe min ƙanwata? Ɗan sandan nan ya girgiza kai ya ce, bincike za a yi yallaɓai, sai a gano. Waziri ya sa hannu ya riƙo Jabir ya ce, ka sassauta, ka sassauta wutar zuciyarka, ka je ka rarrashi ɗan uwanka. Jabir ya rintse ido, hawayen da suke bin fuskarsa ya dunƙule hannu ya bugi bango. Gaba ɗaya tausayin kansu ya kama su. Wato idan har kana da gaskiya a duniyan nan, shikenan ka shiga uku a ƙasar nan. Wai yaushe Najeriya za ta gyaru? Yaushe ƙasarmu za ta rabu da azzalumai? Yaushe ƙasarmu za ta rabu da masu cin hanci da rashawa? Yaushe ƙasarmu za ta gyaru ta yi kyau? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe za a daina aikata ɓarna a doron ƙasar nan ne? Mutane su dinga aikata ɓarna yadda suke so, mutane suka cika gida. Nan take aka shiga leƙe ana son ganin yadda Mahabub yake. Ɗaki ya koma yana kallon Mahabub da jinin Habiba yadda ya ɓata masa kaya. Mahabub ya ɗago da jajayen idanunsa, har yanzu bai sake ta ba. Ya ce, Jabir, ka ga ɓarnan da aka yi mana ko? Akan wannan kaki abin duniya, akan wannan kakin da abin duniya aka kashe min ƙanwata. In kuwa haka ne, na yi da na sanin kasancewa ta a cikin wannan kaki. Anya Habiba za ta yafe min? Jabir ya ce, Mahabub, a faɗa wasu Abba a zo a mata wanka a kai ta. Babu abin da binciken nan zai ja mana sai ma ƙara ɓacin rai, don ko da an gano su aikin banza ne. Mahabub ya rintse idanunsa ya ce, Jabir, ko da an kama mutanen nan, shine laifin da zan aikata na ƙarshe, kashe su zan yi. Na san kashe ni za a yi, to sai na kamo su na kashe su. Da kaina zan ɗauka wa kaina fansa, da kaina zan ɗauki fansar ƙanwata. Ya sake ɗago Habiba ya ce, ƙanwata, ki yi haƙuri, ki yafe mini, ki daure ki tashi ki faɗa min abin da kika kasa tsayawa, abin da na kasa tsayawa jiya in ji maganar ki. Na ɗauka sambatu kawai zaki. Nan take surutunsa ya fara zama sambatu. 'Yan sanda dai babu wadda ya iya cewa wani abu sai dai sorry sir, sorry sir. Hakimi da waziri suka shigo ɗakin suna lallaɓa Mahabub akan ya saki gawar nan, amma ya kasa aikata hakan domin Mahabub zai yake ya tsani duniyar gaba ɗaya ma. Da a ce babu laifi ga wanda ya kashe kansa, to babu shakka zai kashe kansa ya huta ya tafi barzahu. A hankali ya furta, shi kenan kin huta Habiba.
Ni ma Allah ya sa na yi irin mutuwarki na huta. Kai tun ana zaton Mahabub zai saki gawan nan har abu ya faskara, kowa ya fara tunanin ya fara taɓuwa ne. Sai da ummansa ta shigo ɗakin ta ce, Mahabub, idan har soyayyar da kake yi wa Habiba gaskiya ce, to ka ba da haɗin kai a kai ta inda ya fi nan. Kada ka bari Habiba ta ga gazawarka a karo na biyu kamar yadda ta gani a karo na farko. Mahabub ya ƙura wa mahaifiyarsa idanu wadda gaba ɗaya ta zabge a wannan yanayi, don yana sane da yadda Habiba ta shiga ran kowa. Hajiya Zulaihat ta yi saurin ficewa tana kuka don ta kasa jurewa. Ita kuwa Jalila Amin kusan ma ba ta hayyacinta. A hankali ya sauke kan gawar ƙasa ya yi mata addu'a tare da miƙewa kalli 'yan sandan nan ya ce, za a binne Habiba, bincike kuma kuna iya yin bincikenku iya bakin ƙoƙarinku, amma abin da za a yi ba Habiba ba za ta kwana a duniyan nan ba. Wani irin bugawa kansa ya yi, don haka kawai ya kama kansa da ƙarfi kafin a yi wani yunƙuri tuni ya faɗi ƙasa. Da sauri Jabir ya taho yana salati yana yi kansa. Hankalin matan gidan duka ya taho wurin, aka buɗe da sabon kuka. Farida tana tsaye tana kallon yadda kowa ke kuka, amma ita hankalinta ya tafi kan mijinta. Jalila ta rugo da gudu ta faɗa jikin Mahabub tana ƙwala masa kira tare da ihu, tana wani irin kuka mai ban tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana Mahabub yana ƙaunar Habiba da yawa, kalli kamar an kashe masa uwarsa, cewar Farida. Suna kallo aka dinga watsa masa ruwa har Allah ya sa ya farfaɗo. Ita kuwa Habiba tuni an fara mata wanka, kafin ka ce kubo mutane sun cika unguwa, sannan zance ya karaɗe unguwa an kashe Habiba dalilin aikin yayanta. Haka aka yi mata sallah aka kai ta makwancinta. Shikenan Habiba ta tafi, sai mun zo. Allah ya sa ta huta, mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Wannan kenan a littafinmu na Mafarin Lamari. Mafarin Lamarin kuke sauraron wannan labari, littafin Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno ta rubuto muku shi, ne kuwa naku ɗan Hamza na karanto muku shi. Mahabub yana kwance ya gama yanke hukuncin zai ajiye aikinsa, babu abin da ke yawo a kwakwalwarsa kamar yadda Habiba ta so ta yi magana da shi kafin rasuwarta, da kuma yadda ta yi ta kiran wayansa bai ɗauka ba. Me Habiba za ta faɗa min? Me yasa zan fita ban saurare ta ba? Habiba ta kafe ni da ido da zan tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Mahabubu ya ta nanatawa kenan tare da rintsa idanunsa. Abba ya shigo, shi da Waziri suka sami wuri suka zauna. Mahabubu ya ɗan gyara zama yana ƙoƙarin mayar da ƙwallar da ke gefen idanunsa. Waziri ya kai kallonsa gare shi ya ce, haba Mahabub, a zato na kai mai rarrashin masu damuwa akan mutuwar Habiba ne. Dan Allah kai haƙuri ka karɓi ƙaddarar da Allah ya aiko maka. Mahabub ya ɗan sunkuyar da kai ya ce, Abba ku yi haƙuri, na yanke shawaran zan ajiye aikina, ba zan ci gaba da wannan aikin ba. Tun da ƙasan nan ta gama lalacewa, baka isa ka fito fili ka faɗi gaskiya ba sai an bi ka ana ma barazana. Abba ya murmushi ya ce, ai kuwa yanzu ne ma na fara jin ina son aikin nan. Aikin 'yan sanda yanzu ka fara, yanzu nake son sa. Na san cewa aikin ɗan sanda yana da rana. Maza ka tashi ka koma bakin aikinka kuma ka ci gaba akan yadda ka tsaya. Ka ci gaba da faɗin gaskiya, ko da kuwa bayan ka gama za a kashe ka, mu ma a kashe mu. Na san halinka, Mahabub, ina so ka sake ɗorawa akan yadda muka sani. Ka ci gaba da yi wa ƙanwarka addu'a da fatan dacewa. Tashi ka je kai wanka, ka ci gaba gobe ka wuce gun aikinka. Mahabub ba yadda ya iya, ba zai iya yi wa iyayensa musu ba, don haka ya miƙe ya fice, zuciyarsa cike da sake-saken hanyar da zai biye saurin ɗaukan mataki, don ya san in har bai musu abin da suke so ba nan gaba mahaifinsa ba za su yarda da shi ba ko wani majiɓancinsa, in dai da gaske bibiyar su za su yi. Daga ƙarshe kuma su kashe masa mata da yaron da yake matuƙar so. Mahaifiyarsa ta faɗo masa a rai, za su iya kashe masa mahaifiya, turƙa shi. Abin da ya furta a fili kenan, su kashe min uwata ma domin cikar burinsu, to dole in nemo mutanen nan duk inda suke. Wanka ya fara yi sannan ya koma ɗakin da yake mallakinsa inda yake a da. Yanzu kuma an gyara ɗakin saboda idan Farida ta zo a nan take sauka. Farida ta shigo gidan hannunta ɗauke da faranti, ta karɓi tawul ɗin da ke hannunsa.
Tana ci gaba da tsane masa ruwan jikinsa. Bai ce mata komai ba har ta gama ta ɗauko mai komai, har sai da ya gama tana ƙoƙarin shafa masa mai. A hankali ya furta, "Bar shi kawai, haɗa mini abinci." Ba ta yi masa musu ba, ta fara haɗa masa. Kallonta kawai yake yi yana mamakin yadda kwata-kwata bata damu, babu damuwa a fuskanta, bata damu da mutuwar nan ba. Ita kuwa Farida, wannan wace irin tsana ce take gwada wa ƙanwarsa? Ai ko kishiyarta ce hakan ta faru da ita, ya kamata dai ta nuna alhininta. Tsaki kawai ya ja a ciki wadda ya haddasa mata saurin ɗago kai. "Lafiya kake tsaki?" Ya ɗaure fuska. "Lafiyar ce ta kawo hakan." Ya sake jan dogon tsaki. Murmushi ta yi. "Allah ya baka haƙuri, ga abincin." Cokali ɗaya ya ji kamar mata zuba masa magani ne a abincin saboda bakinsa ba daɗi. A hankali ya ajiye cokalin ya kalle ta ya ce, "Tashi ki haɗo min ruwan zafi kawai." Ya rintse ido yana mai da numfashi yana kallon ta ta fice. Bata fi minti 2 ba ta dawo da flask da kofi, ta zuba masa ruwan zafi tare da jefa Lipton. Tana ƙoƙarin zuba madara ya dakatar da ita ya ce, "Bar shi kawai, tashi ki koma gun gaisuwa." Kallonsa ta yi sosai sannan ta ɗan gyara zama ta ce, "Wallahi na gaji da yawa, ka bar ni a nan kawai. Gobe zan koma gida." Miƙewa ya fice daga ɗakin don yana mamakin sabon halin da ta fito da shi, ta ɓullo masa da shi, wadda shi a da bai santa da wannan halin ba. Kai tsaye gun iyayensa ya nufa ya yi musu gaisuwa. Anti Maryam da Anti Jamila da kuma Jalila suna ganinsa suka sake fashewa da matsanancin kuka, jikinsa ya daɗa sanyi. Ƙura musu idanu kawai yana jin wani abu a cikin ransa, don haka ya saurin ficewa. Sai da ya jingina da bango wadda yake ƙoƙarin faɗuwa sannan ya wuce gunsu. Hakimi ya nemi guri ya zauna da abbansa ya zauna, duk wanda ya masa gaisuwa sai dai ya ɗaga masa hannu kawai ba tare da ya iya magana ba. Abba ya kalle shi ya ce, "Sarki ya ce idan an yi sadakar uku ka je, yana son ganin ka." Gabansa ya daɗa faɗuwa kawai, kai ya gyaɗa masa alamar to ji alamun to ji yayi zaman ya gundure shi saboda gaisuwar da mutane suke masa ma kamar ƙara ɓata mishi rai suke. Nan take ko sai ya ga Habiba ta fito kai tsaye ta nufo gunsa, tana turo bakin nan tare da cewar, "Yayana, ina ta ce maka ka saurare ni, zan yi magana da kai, zan faɗa maka wata magana mai muhimmanci, amma ka ƙi sauraro na, gashi ka jawo." Bata ƙarisa ba ta ce, "Yayana, ka rage yawan yadda da mutane domin na jikinka da su ake cutar ka. Yayana, ina Anti Muslimat take? Ka neme ta don Allah, ka neme ta, ka je ka taimake ta, ka je gare ta, ita ce masoyiyarka ta gaskiya." A firgice ya ƙura wa inda yake kallon ta idanu ya ce, "Ƙanwata, don girman Allah ki haƙuri ki yafe mini. Daga yanzu ba zan ƙara nisanta da ke ba, ba zan guje ki ba." Miƙewa yana tafiya gare ta, abban sai sauri riƙo shi domin suna ganin da 'yan karɓan gaisuwa aka yo kansa. Baƙin cikin yadda yake ƙoƙarin mai da kansa mahaukaci ya kama yana damun su. Hawaye ya ciko idanun mahaifinsa. Nan take sa ya yi ma mahaifin nasa alƙawari tare da bashi haƙuri. Sannan ya ce, "Abba, insha Allahu zan daure, ba zan ƙara tada hankalina ba, zan yarda da ƙaddara Ubangiji. Allah ya ji kan Habiba ya ba mu haƙuri da tawakkali akan rashin da muka yi." Gaba ɗayansu suka amsa da amin, haka suka ci gaba da karɓan gaisuwa har aka yi sadakar uku. Mahabub ya ci gaba da zuwa aikinsa. A ranar da Mahabub ya faɗa wa Muslima da rasuwar Habiba, kuka ta yi kamar ranta zai fita, ta fita a hayyacinta, cewa ta yi dole Mahabub ya ajiye damuwarsa ya dinga yi wa Muslimat nasiha. Sai dai a wannan karon Muslimat ta yi nisa, tausayin kanta kawai take ji domin tana zargin mijinta da aikata wannan mugun aiki, don ba za ta manta ranar da ta ji yana waya yana faɗin sunar yarinyar nan Habiba, sunanta Habiba. Bayan ya gama kuma yana riƙe da hoto a hannunsa, hoton ya suɓuce ya faɗi. Kwatsam ta ga hoton Habiba, bata samo wa kanta amsar abin da zai yi da hoton ba, har sai da Mahabub ya sanar da ita rasuwar Habiba. Lallai kam Muslimat ta yi tagumi ta ce, "To me ta yi musu? Wannan wani irin ɗaukar haƙƙi ne? Duniyar nan tamu ta zama abar tsoro. Ya kawo me ya kawo haɗama?" Ta sake gocewa da sabon kuka, tana son ta faɗa wa Mahabub tana tsoro.
Sai dai ba ta jin za ta ƙyale Alhaji Idi. Ta ƙudurce a ranta za ta bibiye shi ta dinga sanin abubuwan da yake aikatawa. Nan take zubur ta miƙe ta fito tsakar gidan tana kalle-kalle, kai tsaye ta wuce ƙofar ɗakinsa tana maƙale, da alama baya ciki, don haka ta koma ƙofar gida ta yi shiru. Ganinsa ta yi ya nufo ta, hannunsa riƙe da waya yana bayanin inda za su je su yi fashi yau. Daga nesa da ita ya tsaya sai da ya gama wayansa sannan ya ƙarasa yana kallon ta. Kawar da kanta kawai ta yi tana tsananin takaici da jin haushinsa. Kallon ta yi sosai ya ce, "Ke ya jikin naki ne kuma lafiya? Na ga kamar kin yi kuka." Shiru ta yi kamar bata san yana magana ba. Haka ya gama sambatunsa ya wuce, don gani yake za ta ɓata masa lokaci. Yana wucewa ta zaro waya ta kira Mahabub, amma bai ɗaga waya ba. Ganin dare yayi ne ya sa ta ruɗe, ta ma rasa ya za ta yi, sai kawai ta yi tagumi tana kuka. Mahabub da yake zaune a ofis ya yi shiru, sai babban damuwarsa kawai ya ga ya ci nasarar tafke ko da mutum ɗaya ne daga cikinsu. Wayarsa ya shiga lalubowa, yana son kiran Farida don ya ji lafiyarsu, don tsoro yake kada a taɓa masa iyali. Duk da yana so ya so ya tura mata 'yan sanda su yi gadinta kamar yadda ya tura gidan iyayensa, amma ta ƙi yarda, ta ce kada ya damu, insha Allahu ba abin da zai same su. Shi kuma hankalinsa ya kwanta ne da yadda ya kula sun fi kai harin su gidan iyayensa akan danginsa. Yanzu dai shine ya daɗa tura musu 'yan sanda su yi gadin su. Miss call ya gani barkate a wayarsa babu iyaka, yana buɗewa ya ga Muslimat nata ya fi na kowa yawa. Gabansa ya wani irin faɗuwa, tunani yake ko wani abu ne ya same ta, don haka ya fara neman ta, sai dai tuni ta yi bacci. Shi kuma hankalinsa ya sake tashi, don haka ya kira Nura ya tambaye shi babu abin da ya faru a gidan. Nura ya tabbatar masa ba komai. Ajiyar zuciya ya yi ƙaƙƙarfa, duk da hankalinsa ya gaza kwanciya, amma ya ɗan samu nutsuwa, don haka ya ci gaba da neman ta. Kamar a mafarki ta ji ƙarar wayarta, don haka ta ɗauka kawai ta kara a kunnenta. Jin muryarsa ne ya sa ta buɗe idanu ta ce, "Sadauki." Baya ƙaunar ta kira shi irin wannan yanayi a wannan siga, domin in har za ta kira shi a wannan yanayi sai wani baƙon al'amari ya ziyarce shi. Ji yake a sanye ya ce, "My Israt, kin tayar min da hankali, me ke faruwa ne? Ina fatan baki da wata matsala." Muslimat ta sunkuyar da kai ta labarta masa komai. Cikin sauri ya miƙe ya ce, "To bari in shirya mu je da yarana. Na gode Sadauki." Ta kira sunansa. Muryarta na rawa ya tsaya cak a inda yake daga ƙoƙarin ficewa da yake. "Na'am my Israt." Ajiyar zuciya ya ƙwace mata, muryarta na rawa ta ce, "Don Allah Sadauki, ka kula min da kanka. Kai kaɗai ne ka rage min a duniyan nan mai tsantsar tausayi na. Ka yi taka tsantsan da mutanen nan. Daga ƙarshe ina maka fatan alkhairi. Allah ya ɗora ka akan maƙiya, ya baka ikon kama waɗanda suka kashe mana Habiba." Tana kaiwa nan muryar ta yi rauni, ta yi saurin kashe wayar, ta miƙe ta shige banɗaki don yin alwala. Tana son ta yi wa sadaukinta addu'a. Shiru ya bi wayar da kallo ya furta, "Amin Isra, insha Allahu zan dawo lafiya." Fita ya faɗa wa yaransa su shirya za su je gidan Alhaji Lukman, domin an faɗa masa 'yan fashi za su shiga. Nan da nan aka fara shiri, yayin da shi kuma ya koma cikin ofishin ɗin ya yi alwala, sannan ya yi sallah raka'a biyu, yana addu'o'insa, ya miƙe yana jin ƙwarin gwiwa. Gidan Alhaji Lukman suka wuce a motarsu. Daga nesa suka tsaya, da alama ɓarayin ba su iso ba kenan, don haka Mahabub ya haɗa mutane huɗu da shi biyar ya ce su shiga cikin gidan, sauran kuma su rarrabu. Kai tsaye ya ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Mai gadi ya leƙo ta ƙaramin ƙofa ya ce, "Waye?" Mahabub ya ce, "Sunana Mahabub, DPO na Sabon Gari." Mai gadi ya sake leƙowa sosai, ya tabbatar 'yan sanda ne, sannan ya buɗe. Mahabub ya nuna masa ID card ya ce, "Mai gidan muke nema." Mai gadi ya ɗaga waya ya kira shi. Alhaji Lukman ya faɗa masa abin da ke faruwa. Lokacin da yake zaune a falo bai yi barci ba, yana kallon tashoshin ƙasashen waje, don haka ya cika da mamakin jin 'yan sanda na kiransa. Ya ce wa mai gadi ya shigo da su falon sama. Ya sha mamakin ganin DPO da kansa. Da sauri Da sauri suka yi musabaha, ya riƙe hannun DPO ba tare da ya sake ba ya ce, "Aha DPO, na yi mamakin ganinka a gidana da daddaren nan, domin jaridar da nake dubawa akan kisan da aka yi wa ƙanwarka da kuma irin jawabin da kai ya ƙara min ƙarfin gwiwa a kanka. Tunaninka na can ana kwance babu lafiya." Ya ɗan tsayarta kafin ya ce, "Maraba da gwarzo mai dakakkiyar zuciya." Mahabub ya ɗan kauce ya zauna ya ce, "Ka yi haƙuri da wannan zantukan naka tukunna. Hakan zuwan da muka yi ta kama ne, kuma aikina ne ya sa na zo gidanka. Tambayar da zan maka yanzu ita ne, yau ka shigo gidanka da kuɗi ne?" A firgice Alhaji Lukman ya ce, "Eh, na shigo da miliyan 2.5." Wannan kenan. Suna cikin haka ko ƙara suka ji alamun ana shigowa. Cikin sauri Mahabub ya miƙe, yaransa ma suka miƙe. Mahabub ya manna 'yar kyamaransa ya nuna wa yaransa inda za su ɓuya. Alhaji Lukman kuwa ya gama fahimtar abin da ke faruwa, kuma ko da yake ganin 'yan sanda hakan bai hana shi ruɗewa ba. Ƙwanƙwasa ƙofa suka ji ana yi, DPO ya yi masa alamun ya buɗe. Mace ce a gaba da baƙaƙen kaya ta rufe fuskanta. Ƙamshin da ta shaƙa a gidan shi ya haddasa mata ruɗewa. Cak ta tsaya ta ja da baya ta ba tare da ta shiga gidan ba. Mahabub da yake laɓe ya ƙare mata kallo, gabansa na faɗuwa, wadda shi kansa bai san dalilin faɗuwar gaban ba. Juyawa ta yi ta raɗa musu kowa ya san yadda zai yi ceci kansa, domin tabbas 'yan sanda suna cikin gidan nan. Babu wanda ya gane takunsu har suka zagaya suka fice. Shi dai Alhaji Lukman yana duƙe tunda aka saita bindiga a kansa. Da gudu ta fice, wadda ya tabbatar wa Mahabub guduwa suka yi. Don haka ya fito a maɓoyarsa ya shiga binta. Haurawa ta yi, kafin ta ƙarisa haurawa ya ci nasarar riƙo ƙafanta. Babban burinsa kawai ya ga fuskanta. Kafa ta sa ta kai masa bugu, ya kauce wa dukan nata, hannu ta sa tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. Yana ya ciro wata ƙaramar wuƙa daga jikinsa, yana so ya mata mugun shaida a fuskanta ta yadda koda da rana ya ganta zai gane ta. Ya saurin gane ta. Bai ci nasarar haka ba sai ta sa hannunta ya samu ya mata wani irin wawan yanka. Ita kanta ta ji zafin yankan da ya mata na har tsakan kanta, amma haka ta daure tana kiciniya. Cinyarta ya samu ya ƙara caka mata wuƙan nan. A wannan karon ya mata wawan yanka sai da ta yi wani irin ƙara mai tsanani saboda azaba da zogi da ta ji. Ganin sauran 'yan uwansa suna iya zuwa ya sa ta dage iya ƙarfinta ta kai ma hannunsa mai riƙe da wuƙan nan duka, saura ƙiris ya faɗi. Kafin ya faɗi ta yi saurin juyowa ta riƙo shi. Abin da ya ɗaure masa kai, me yasa ta taimake shi ganin zai faɗi? Sanyin da jikinsa ya kenan ya ba ta damar nasara da guduwanta. Tana gudu tana riƙe ƙafarta don yana mata zogi da azaba. Tuni 'yan sandan nan suka buɗe musu wuta suna ƙoƙarin bin su, amma ina, sun yi nisa. Mahabub ya koma ya ce wa Alhaji Lukman kada ya damu, ya kwantar da hankalinsa da na iyalansa, ba abin da zai faru. Zai bar masa 'yan sanda su kwanta da su kwana da shi. Alhaji Lukman ya gaza yin magana don razana, sai gyaɗa kai kawai da yake yi. Ɗaya daga cikin 'yan sandan nan ne ya ce, "Oga, ga yarinyar nan, wato yarinyar nan da suka shigo tare hatsabibiya ce. Na yi mamakin yadda aka yi ta san muna ciki." Mahabub ya kasa magana, don haka ya cire kyamaransa ya fice. Ofis ya wuce ya rage kaya. Bai daɗe da dawowa ba aka sake kiransu a waya wai ɓarayi sun tare hanya. Haka ya sake ɗiban 'yan sanda suka je gun. Ba ƙaramin fafata suka yi ba, amma dai sun yi nasarar kamo guda biyu daga cikinsu. Mahabub ya ce a zuciyarsa, wato 'yan fashin nan kala-kala ne kenan. Waɗancan su ne manya, waɗannan su ne yaran. A ranar dai Mahabub bai samu ya rintsa ba, haka dai ya yi ta aiki har Jabir ya iso. A nan yake ba wa Jabir labarin duk yadda abin ya faru jiya. Ya ƙara da cewa, "Jabir, babu abin da ya fi ɗaure min kai kamar yadda matan nan ta san da 'yan sanda a cikin gidan, sannan kuma ta ci nasarar kai mini duka a hannun da na riƙe ta. Abin mamaki, Ita ne ta yi saurin riƙo ni da zan faɗi, ta kamin agaji. Jabir ya ce, ikon Allah kenan, anya ko yarinyar nan bata san ka ba? To ni ma tunanin da nake yi kenan. Na so a ce ta yi magana domin na ji in na santa zan gane ta. Jabir ya ce, lallai mace shu'uma ce. To ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron mace. Ina ji to ina Isranka? Ya kamata ka riƙe yarinyar nan sosai, domin yarinyar nan za ta iya taimaka mana wajen cimma burinmu ta hanyar ita yarinyar, domin yarinyar tana da wayo da dabara. Mahabub ya rintsa ido ya buɗe ce, wato Jabir, na daɗe ina ɓoye maka wani abu, duk da na san ka sha faɗa min haka ina ƙaryatawa. Abin da na san ka sha faɗi kenan. A gaskiya tun kafin in fara ganin Isra na ji zuciyata tana kwaso mini wani aiki, wato soyayyar Isra. Amma sai na dinga ƙaryata kaina da kaina. A lokacin da na ganta kuwa sai na ƙara amincewa santa nake. Daga baya da na haɗu da Farida sai na fahimci shaƙuwa ce kawai nake ji akan Isra, ba wai soyayya ba. Gab da bikina da Farida na sake tantance gaskiyar wace ce zuciyata take so, wato Isra. Wallahi lokacin da aka yi bikinta ji ne kamar na haɗe zuciya na mutu. Abin kuma a lokacin da na kula shine ban taɓa kwanciya ina tunanin Farida ya hana ni bacci ba sai tunanin Isra. Ban taɓa kwana ban ji muryar Farida ba na damu sai akan Isra. Amma na yi ta ƙaryata kaina akan ni ba son Isra nake ba, tausayi ne kawai da shakuwa. Masha Allahu, da na auri Farida na samu abin da nake nema gun matar ƙwarai. Ladabi, biyayya, tsafta da sauransu duk tana da su da gaskiya. Hankalinta komai yayi, halinta ne wadda take da shi wadda bana so. Ba ta ƙaunar 'yan uwana, ba ta buƙatar su yi wani na ɗauki wani abu, kuma bata ɗauke su a wani abu ba. Komai shirme ta ɗauka inda 'yan uwana ne, tunda su kansu ba su damu da zuwan ba, sai na matsa musu suke zuwa saboda halinta. Ban taɓa ganin ta wulaƙanta mini iyaye da yayye ba, ko da yake na ga ta fi tsanar marigayiya Habiba, to yanzu ta bar mata duniyar. Fuskar Mahabub ya sauya, ya ɗan kalli Jabir ya ce, a yanzu dai abin da nake damuna a yadda nake ƙoƙarin shiga haƙƙin aure, wato ko ba waya na da Israr ba sai na shiga damuwa in dai ban yi waya da ita ba. Soyayyarta ta mini yawa, shi yasa na ga ina kauce mata. Don haka ina ganin abu ne mai wuya ya kasance Israr ita ce za ta dinga sanar da mu abubuwa, domin mijinta yana ɗan fashi, kuma ba mu isa mu je mu ce za mu kama Alhaji Idi ba don ba mu da hujjar aikata haka. Jabir ya ɗan muskuta ya gyara zama ya ce, wannan haka ne, maganar Isra dole za ka daure, ka daure zuciyarka, domin a yanzu ita kaɗai ce za ta rinƙa kawo mana abin da ya kamata. In ba haka ba zai zama mana aikin banza muke yi, kuma tabbas za ta iya sanin wace ce wannan macen. Shigowar Alhaji Lukman ne ya datse musu hiran nasu da suke suka gaisa. Alhaji Lukman ya nuna musu jin daɗin taimakon da suka yi masa, ya ce shi ne ya zo ya ba su tukuici. Mahabubu ya girgiza kai ya ce, Alhaji, wannan taimakon kanmu da kanmu muka yi, shi ya sa su mutanen nan su suka kashe min ƙanwata. Na karɓi wannan kyau, idan na karɓi wannan kyautar mene kenan? Ba zan iya ba, ka yi haƙuri. Ya shige don ba wai don baka isa ba ne, a'a, sai don kare martabar aikina ne kawai. Sannan ka yi haƙuri, ba na so ka ba ma yarana ma komai. Ka je kawai ka ɗauka a ranka mu ‘yan uwanka ne masu kare martabarka da zartar da hakan in ta taso. Alhaji Lukman zai yi magiya, Jabir ya ce, kai, ka yi haƙuri Alhaji, ɗan uwana baya magana biyu, ka je kawai ka yi haƙuri da wannan lamari. Sai dai ka ƙara masu gadi a gidanka saboda tsaro. Alhaji Lukman ya saki baki yana kallon su, daga bisani ya miƙe musu sallama yana fita. Mahabub ya miƙe ya ce, zo mu je ka taya ni lallashin madan, na ga kiranta tun da yamma har yau ɗin nan ban kira ta ba. Jabir ya waro ido ya ce, me yasa? Wayan na bari a silent sai da dare yayi sosai na gani. Zan kira ta sai na ga kiran wayar Isra ba iyaka. Maganar da ta faɗa min shine ya tashi hankali na ya mantar da ni komai. Tashi dai mu je kawai, ka yi haƙuri. Na san tana fushi.
Fushin ma zai zarce na kullum. Jabir ya ce, "Tab, to gaskiya ba ruwana, ba za ka ja min baƙin jini ba." Mahabub ya murmushi ya ce, "Kada ka mini haka mana, abokina." Gaba ɗaya suka fice suna masu hira tsakaninsu, suna musu. Daga bisani dai Mahabub ya shawo kansa suka zarce gidan shi tare. Yana fakin ya kalli Jabir ya ce, "Ka gani ko? Har yanzu fa fushi take yi. Tunda ko tarbata bata zo ta yi ba." Jabir ya ce, "Ni to ina ruwana? Ɗan rakiya nake ni fa. Mu je kawai na zuba muku ido, idan na ga za ta yi kuka na ɗaure fiska na yi mata faɗa, sai na ce baka kyauta ba." Mahabub ya zaro ido, "Kai, dama ashe kai ɗan iska ne nake tafiya da kai? To fice min a gida kafin ya ka kashe min aure." Gaba ɗaya suka fito, Jabir na dariya. Sun kusa shiga kuwa Jabir bai daina dariyansa ba, don haka Mahabub ya ja ya tsaya, ya ɗan durƙusa tare da murya ƙasa ƙasa ya ce, "Da Allah Jabir, ka rufa min asiri. Gani za ta yi na rena mata wayo." Jabir ya kalle shi kawai ya kawar da kai saboda dariyar da ke cinsa. Cikin zolaya yake sallama yana ɗan duban fiskar Mahabub da ke hararansa. Ya yi sallama har sau uku ba amsa ba. Mahabub ya buɗe ƙofa ya shiga. Jabir ya rufa masa baya ya toshe baki. Mahabub dai bai tanka masa ba, ya dinga kwalawa Farida kira, "Gimbiya, ina kika shiga ne? Na dawo amma shiru babu amsa." Jabir ya tuntsire da dariya ce, "Shiga kai lallashi, kila a ci sa'a na ji shiru." Hararan da yake masa ne ya sa ya ja baki ya shiru. Mahabub kuma ya faɗa ɗakin abokinsa bai ganta ba. Ya leƙa banɗaki, nan ma kicin duka shiru. Don haka ya shige ɗakinsa, nan ma babu kowa, sai nan take gabansa ya faɗi. Jabir ya ce, "Lafiya na ganka kana ta kaiwa da komowa?" Mahabub ya ce, "Ban ganta ba. Anya babu wani abu a gidan nan kuwa?" Take Jabir ya saurin ciro bindigarsa yana laɓewa kamar wadda aka ce masa ga ɓarawo a bayansa. Mahabub ya sake kulewa dan Jabir ya gama yana masa wayo ne. A kule aika masa da mugun kallo. "To me za ka yi da wannan bindiga? Wani mahaukaci ne za ka samu a gidan nan a yanzu? Ni fa ina maka bayani ne akan babu matsala a gidan nan." Jabir ya mai da bindigarsa yana dariya ce, "To ai Hausar taka ce ban gane ba. A zato na kaman ka ji motsin su ne yanzun nan, a lalubo ta a waya mana kawai." Mahabub kuwa da hankalinsa ya riga ya tashi ya shiga ruɗani ya koma ɗakinsa. Har yanzu Diamond ɗin yana nan, don haka ya sake komawa ɗakinta, sai yanzu ya fahimci wasu sauye-sauye, don haka ya kwala wa Jabir kira. Cikin hanzari ya ƙariso yana tambayar ko lafiya. Ya nuna masa ɗakin ya ce, "Jabir, ka taya ni duba mana, idanuna suna gani dishi dishi ne fa." Jabir ya bi ɗakin da kallo ya ce, "Oga, to ko dai matarka ta gudu ne?" Mahabub ya waro idanunsa da kyau ya ce, "Me ka gani?" Jabir ya masa nuni da gun zuba kaya. Ya sake nuna masa akwatunan ta babu asalin babban. Mahabub ya rintsa idanu, bai taɓa sanin yana son matarsa ba sai yanzu da yake tunanin ta yi masa nisa. Ya riƙe kansa da ƙarfi ya ce, "Shikenan, ita ma ta guje ni. Wace mace ce za ta iya jurewa miskilanci na? Wace mace ce za ta iya jurewa yanayin aiki na? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo min ɗoki da agaji." Jabir da ya shiru yana ta kalle kalle har idanunsa suka ci karo da wata farar takarda. Ya kai hannu ya ɗauka ya ce, "To ai ta bar maka wasiƙa, karanta mana ka ji me ta ce." Mahabub ya sa hannu ya karɓa ya fara karantawa a fili da ƙarfi. "Assalamu alaikum. Ya ma abocin kyau da kwarjini, mijina uban ɗana, ka yi haƙuri, za ka ga na tafi na bar gidanka a buɗe ga dukiyar jama'a, kuma hakan ya faru ne ba da son raina ba, don haka na fi kowa tsanar abin da zai raba ni da kai. Ka yi haƙuri, mahaifiyata ce ba ta da lafiya sosai, an tabbatar min banda sunana ba abin da take iya kira. Hankalina ya tashi sosai, na kira ta bata ɗaga ba. Ni kuma na shirya kayana ne na tafi idan ina da tabbacin babu wadda zai taɓa maka komai. Na gode mijina mai fahimta ta, idan ka sami lokaci sai ka kira ni, don na ga baka da lokaci a yanzu. Bisalam, daga matarka har abada, Faridat Umman Ansar."
Wani ajiyar zuciya ƙaƙƙarfa ya ƙwace masa. Jabir ya taɓe baki ya fice daga ɗakin. Sam wannan abin da ta rubuta ba abu ne da hankali zai ɗauka ba. Kai tsaye gun mai gadi ya nufa ya ce, "Baba, tun yaushe matar gidan nan ta bar gidan nan?" Bakin baba mai gadi ya soma rawa, yana tunanin yadda zai yi maganan, yana son faɗin gaskiya sai dai yana tsoro. Don haka sai ya bi ra'ayin Farida da yadda ta ce, ya ce, "Jiya da yamma ta bar gidan nan." Jabir ya kafe shi da ido ce, "Ka tabbata hakan shine gaskiya?" Hakan nan Jabir ya yi masa ƙuri da ido sai da ya dukar yadda kai ya ce, "Na tabbata yallaɓai, haka yake." Jabir ya kama hanyar koma cikin gida, yana dube-dube sai ya ga jini a ƙasa a rige. Gabansa ya sake faɗuwa, ya daɗe yana kallon jinin kafin nan ya wuce yana tunani-tunani. Mahabub ya samu yana waya da ita, masifa yake mata sosai akan abin da ta yi bata kyauta ba, yana mata bayani yana huce. Jabir ya dinga kallon gidan cike da zargi yana kaɗa kai. Mahabub ya ce, "Jabir, na daɗe ban ga irin wannan wulaƙanci ba. Haba, sai ka ce idan ta je ba za ta dawo mata da ranta in mutuwa za ta yi? Ina laifi ta jira in dawo, ni za ta maida ni irin sakarkarun mazan nan ko? Zan koya ma yarinyar nan hankali." Ya yi jifa da wayar tare da zama ya rintsa idanunsa. Jabir ya ce, "Haba dai Mahabub, ɗazun nan a ofis ka gama yabon kyawawan halayyar matanka, to don me idan ta maka laifi ɗaya tak sai ka hukunta ta? Sai ka mata uzuri kasancewar ta mace, kuma ai wannan uzuri ne babba. Abokina, ka yi haƙuri ka mata uzuri." Zuciyar Mahabub ya ɗan yi sanyi don tsakaninsa da Jabir ta wuce yadda duk ake zato. Yana jin maganarsa, don haka Jabir ɗin ma ya ce laifin ya wuce, ya yadda ba matsala. Amma shi kenan, zan neme ta anjima in ji ya jikin mahaifiyar nata. A'a, kira ta yanzu in gani, in na ga ka kira tana kira ba a ɗauka ba. Mahabub ya yi abin da amininsa ya sa shi, cikin sauri kuwa ta ɗaga ta yi ƙasa da murya tana ba shi haƙuri. Ya ce, "To ai ya wuce, ya mai jikin naki?" Jikin ta ce da sauƙi, ta ba shi amsa a gaddarce. Ce, "To ki bani ita mu gaisa." Nan da nan sai ta fara cewa, "Hello, bana jin ka." Nan take ɗif ta kashe wayarta. Ya kura ma wayar ido ya ce, "Yaya dai?" Ya ɗan zazaki ya ce, "Network ɗin ne ina gabata da kyau, wai ba ta jina." Jabir ya miƙe ya ce, "Allah shi kyauta, sai mu shirya sati mu je mu gaida ta a Yoben ko?" Mahabub ya gyaɗa kai, "Babu komai, Allah ya kai mu." Gaba ɗaya suka wuce gidan Jabir, a nan suka shirya kafin kowa ya koma ofis. To a can garin Yobe kuwa, ƙarfe 4 suka isa Yobe. Kai tsaye masallaci suka yi alwala, suka yi sallah, gabatar da sallolin da ake bin su kafin su isa gidan su Farida. Ita da kanta ta fito don tarbansu, tana sanye da doguwar hijabi. Ya ɗan kalli yadda ta rame kamar wadda ta yi ciwo, ya kawar da kai ya kas yana mai tausaya mata. Ansar ya hango yana nesa yana faɗin, "Daddy, Daddy." Da gudu ya ƙariso gun Jabir ya fara nufa, ya isa yana faɗin, "Uncle Oyoyo." Ya kalli abbansa ya ce, "Daddy, sannu da zuwa. Daddy, ina Anty Habiba?" Cikin Hausar shi wadda ba ta fita sosai. Nan da nan annurin fuskansa ta ɓace, ya ɗan shafi fuskansa ya ce, "Ansar, Anty Habiba ta rasu, idan kai sallah ka mata addu'a, Allah ya sa ta aljanna." Yaron ya amsa da, "To Daddy na." Farida dai kanta a ƙasa yake, ta sa musu ido falon, ta kai su zuwa falon baƙi. Sannan ta sa aka kawo musu abubuwan da ta girka don baƙinta. Ganin Mahabub ya ƙi sakar mata fuska ne ya sa ta tsugunna daidai ƙafafunsa ta ce, "Daddy, ka yi haƙuri, don Allah ka yafe mini." Tsam Jabir ya miƙe ya bar abincin ya fice da Ansar. Suna tafe yana masa hira. Ko minti 2 ba a yi ba kuwa ta samo kansa ya ci abinci. Ta miƙe ta kira Jabir don zuwa su gaida mara lafiya. A kwance suka same ta, da alama tana jin jiki. Suka jajanta mata. Mahabub ya ɗauki Farida suka je suka mata sayayya, sannan ya dawo da ita. Da daddare suka wuce hotel ɗin da suka sauka. Washe gari da asuba suka koma garin Daura a gajiye, dole dukansu suka rabu.
Domin samun hutu. Tun Muslimar tana tunanin zai kira ta, Mahabub bai kira ta ba har ta soma cire rai. So take ta yi kuka, amma tana gudun ɓacin ran Mahabub don ba ta manta alkawari da ta yi masa. Lambarsa ta shiga ƙoƙarin nema. A ƙoƙarin da yana kwance a ɗakinsa, kewar matarsa kawai ke addabarsa. Da a ce tana nan da bata bar shi haka ba. Yana ƙaunar Farida ko don saboda kulawar da take nuna masa. Yana jin wayar na fidda sauti, amma sai ya share yana sake limshe idanu. Zuciyarsa tana ƙoƙarin tuna masa da Muslimat, amma sai ya dage, ina shi sam ba Muslimat yake son tunawa ba, Faridansa ce kaɗai a ransa. Wayarsa ta sake ɗaukan ƙara, don haka ya sa hannu ya ɗauka. Sunanta ne ya fito fuskar wayar. Ya ɗauka tare da faɗin, "Mai Isra, kina lafiya? Ina wuni Sadauki?" Murmushi ya yi. Yarinyar tana da hankali, tana da irin biyayyar nan. Alhaji Idi ya samu mace mai irin wannan hali a sama, amma ya kasa gode wa Allah. Kullum burinsa ga ya cutar da ita. Muryar ta zazzaƙa ya ji tana kwaranyewa a kunnensa. "Sadauki, kun ci nasarar kama su kuwa?" Cikin kasala ya amsa da, "Sun yi nasarar gano mu dai, domin sun gudu. Wata mace ce a cikinsu ta gano muna ciki. Har yanzu ban daina mamakin yadda aka yi ta san muna gidan ba." Muslima ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Fidi kenan. Tabbas ina tunanin ita ce, idan ta taɓa shigowa gidana har ɗakina. Ni kam a ranar da na ganta ban iya bacci ba." Mahabubu ya ware ido. "Kin taɓa ganinta?" "Ƙwarai ko na taɓa ganinta. Ni dai a farko ban yi zaton musulma ba ce, sai da ta yi magana na fahimci wace ce ita a ɓangaren addini. Irin fararen matan nan ne masu fari na tashin hankali, farinta har ya ɓaci. A irin shigarta kaɗai za ka fahimci duniyarcinta, duniyar mata aure ta gaba ɗaya. Babu imani a zuciyarta." Mahabub ya shiru. Tabbas da Muslimat ba matar aure ba ce, babu abin da zai hana shi shige mata don ta taimaka masa, sai dai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. A zuciyarsa kawai ya ce, ya ƙwace masa ya ce, "Babu komai, insha Allahu za mu kama ta. Akwai ranar da za ta yi nadama, wadda a lokacin babu amfani, lokaci ya riga ƙure mata." Daidai nan kuɗin wayar suka ƙare. Da sauri ta dafe ƙirji ta rintse idanu, nan da nan hawaye suka fara gudu fuskanta. Me yasa soyayya bata iya samun wuri ba? Me yasa soyayya bata tambaya? Me yasa soyayya zai shigo inda bai dace da shi ya shiga ba? Me yasa za ta ɗauko wa kanta abin da ya fi ƙarfinta? Ashe dama shaƙuwa tana iya juyewa ta zama zazzafan soyayya? Muslima take tambayar kanta, ta furta a fili. Zuciyarta tana mata tambayoyi. "Zuciyata, ta yaya za ki ɗauka mini soyayyar wanda ya fi ƙarfina? Sadaukina, kai nake so, kuma na san da soyayyar ka zan mutu Sadauki. Na san ka yi min nisa, sannan ni ba kalar matar da kake so ba ce. Na tabbata Farida ta fi ni sau dubu." Wasu hawaye suka sake wanke mata fiska. Mahabub ya fi kowa jin daɗin ƙarewar kuɗin wayan nan nata, don Isra za ta iya jawo masa fushin Allah, domin ko yaya mijinta yake, shari'a ta halasta masa ita matsayin mata. Don haka ya miƙe jiki ba ƙwari ya shiga banɗaki domin ya watsa ruwa, ya yi sallah, sannan ya dafa indomi, tun da yanzu ya zama goro, babu matarsa Faridat, babu ɗansa Ansar. Wannan kenan daga littafin Mafarin Lamarin fa kenan kuke sauraron wannan labari, littafin Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. To, yau Juma'a, wato babbar rana. Mahabub yana sanye da shadda mai ruwan bula, kansa babu hula, baƙin takalmi ya sa da baƙin agogo. A can ƙasar zuciyarsa kuma tunani ne fal a ransa. Ya rasa yadda zai ya kasa samun Muslimat kuma bata neme shi ba. Kai tsaye ya fice daga gidansa ya wuce gidan iyayensa a motar haya, domin shi mutum ne mai bincike, shi yasa yake yawan shiga mutane domin yana jin cikinsu. Yana zaune yana sauraron hiran direbar motar da wasu fasinjoji akan yadda ƙasar ta lalace.
Can suka gangaro kan 'yan fashi. Mahabub ya gyara zama tare da ƙara buɗe jarida kamar yana karantawa, wadda a zahiri hiransu yake saurare. Direba ya ce, "Ai ɓarayin nan suna ɗaga mana hankali ba kaɗan ba, ga kashe-kashen da ake yi. Abin mutum har gida a kashe sa, amma babu wani mataki. Idan ma aka kula kai mai gaskiya ne, sai a fara kawo maka barazana. Kwanan nan na ji labarin DPO ɗin Sabon Gari yana bibiyar su. Kun san mutumin nan akwai tsoron Allah, to wallahi sun bi shi har gidan iyayensa sun kashe ƙanwarsa. Ko da yake na ji jami'ai suna zargin har da can." Ko me ya tuna ne oho, sai ya dake ya kasa ƙarisawa ya ce, "Allah dai shi kyauta, amma wannan abubuwa ba su da amfani." Ɗaya daga cikin fasinjan ya ce, "Wannan mutumi sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Ina ji a jikina insha Allahu zai mana maganin duk waɗannan 'yan iskan." Wani daga ciki ya ce, "Ƙwarai kuwa." Daidai nan Mahabub ya ce zai sauka, yana juyowa suka haɗa ido da direban, tuni suka ruɗe ya fara gumi, a zatonsa zai titsiye shi ne. Mahabub ya miƙa masa kuɗinsu ya yi gaba. Direba ya tashi motar ya bar gun yana faɗin alhamdulillah, ya ma kasa magana gudun akwai ko akwai wasu 'yan sanda a motan. Abban sai hango tare da jama'ar sai ƙarasa sun ka gaggaisa, sannan ya shige ciki. Hajiya Zulaihat ta yi matuƙar jin daɗin ganin yadda ɗan nan nata ya ɗau dangana, don a ranar ƙannensa sun ga sakin fuskansa. Sai dai a can cikin ransa baya jin daɗi, ɗaci yake ji, yana jin ciwo. Bayan ya baro iyayensa ne ya wuce ofis ɗin Jabir. Sanda suka taɓa hira, ɗaya daga cikin 'yan sandan ya shigo yana faɗa masa kes ɗin da aka kawo yanzu. Uba ne ya kawo 'yarsa, wai yana so a kulle ta. Mahabub ya ɗago a razane, ko me ya tuna oho, sai ya mai da kansa ga karatun jarida yana jinjina kai. Idan kana da rai a duniya za ka sha kallon abubuwa iri-iri, da wanda hankalinka zai iya ɗauka da wanda ma sam hankali ba zai ɗauka ba. Jabir ya ce, "Kira uban da 'yar a kawo su nan." Bayan fitar 'yan sandan ne Jabir ya ce, "Kana jin wani abin mamaki ko? Yanzu haka yarinyar mai yiwuwa irin 'yan shaye-shayen nan ne, sun fi ƙarfin iyayensu." Mahabubu ya ɗago, "Haba Jabir, wannan wani irin taɓewa ne da kuma tona ma kai asiri, wai uba zai kai ƙaran 'yarsa." Jabir ya ce, "Ai duniya ce ta zo ƙarshe, ba abin da ba za ka gani ba fa, ka bar wannan tunanin." Daga bakin ƙofa suka je ana cewa, "Shigo nan ne." Mahabub ya mai da jarida ya rufe fuskarsa don yana jin kamar ya shaƙe uban nan ya kashe shi ne ko ya ne, wadda ya kasa tanƙwara 'yarsa har sai da ya kai ta police station. Kanta a ƙasa ta shigo, tana sanye da hijabi mai ruwan madara, da alama tana da kamewa. Mahaifinta kuwa yana sanye da rigarsa 'yar shara, kafar rigar duk ta yi datti, ga uban ƙauje. Kanta a ƙasa ta nemi guri ta zauna. Jabir ya ce, "Malam, lafiya ka kawo ƙaran 'yarka?" Mahaifin nata ya gyara zama ya gutsuro goro ya ce, "Wato yallaɓai, yarinyar nan aure na yi mata. A zaton mu ta kwantar da hankalinta, ashe idan mijin baya gari kwarto take kaiwa gidan." Da sauri Jabir ya ce, "Ya aka yi kuka san tana kai kwarto gidan? Shin kama ta kuka yi?" "A'a, mijin ne ya faɗa mana, kuma ba zai mata ƙarya ba." Ka ji wani shashanci da zancen banza ko? Domin ya dawo ya same ta tana sambatu, a nan ne ya ji komai. Sannan akwai ranar da ya dawo ya same ta tana waya da shi, da alama dai shi yake hure mata kunne. Ya duba wayarta ko zai ci sa'ar samun lambar da suke wayar, bai ga komai ba, ta goge. Da ya dawo da ita sai cewa ta yi mu taimaka mu barta ta auri wadda take so. Yallaɓai, kaga kenan an ci mutuncin aure. Jabir ya gyaɗa kai, ƙwarai kuwa, wane ne shi wadda ke kiranta ɗin, kuma ina yake? Mahaifinta ya kai mata takori ya ce, "Ba magana ake miki ba, na kusa tsine miki, ki bi duniya ni ma in huta." Jabir ya ɓatar ya ce, "Kai, kada ka shiga aikin hukuma, baka da damar taɓa lafiyarta a nan. Sai ka yi haƙuri, a yi haƙuri yallaɓai. Sunana dai, ni dai sunan da mijin ya ce ya ji tana faɗa masa, ko kuma sarki ne ko saraki? Yauwa yallaɓai, wai Sadauki." Daidai nan ne Ta ɗago kanta tana son yin magana. Mahabub ya ɗago a firgice, don tun da mahaifinta ke magana yake kwasar takaici. A ce ka haifi 'ya ka iya faɗa wa duniya tana kawo kwarto gida. Kallon kallon aka fara yi da Jabir yana buɗe baki yana mamakin irin wannan abu. Kwata-kwata bai kalli fuskar 'yan ba, sai a yanzu ne da ya ji sunan Sadauki, ko da yake ita ma bata da alamar ɗago fuskar nata, don tun da ta shigo kanta a ƙasa yake. Mahabub ya ƙare wa uban kallo ya ɗago a fusace. Tabbas da ba don mahaifi ne kai ga Isra ba, da babu abin da zai hana ban sanya an saka asil an kulle ka ba. Ya ce, Malam, me yasa ka kasa riƙe amanar da Allah ya baku na yarinyanku? Me yasa ka zaɓi tona wa ‘yarka asiri? Me yasa ka zaɓi amince ma wani akan ‘yarka ta hanyar bashi yarinyarka, ta hanyar bashi ƙofan da zai rena ka? Me yasa ka zaɓi tona wa ‘yarka asiri? Me yasa ka zaɓi amince ma wani ta hanyar bashi ‘yarka, ta hanyar bashi ƙofan da zai rena ka, ya raina ‘yar da ka haifa mai daraja? Jabir da ya kula Mahabub ya hasala, sai ya saurin juya zancensa zuwa Turanci ya ce, me yasa? Ya ce masa ya shiru ya bar zancen akan haka. Mahabub ya mai da kai jikin kujera yana maimaita kalmar kwarto. Jabir ya dawo da kallonsa ga Malam Jamilu ya ce, Baba, yanzu ya kake so a yi? Sai da ya saci kallon Mahabub kafin ya rage muryarsa ya ce, a hukunta ta har sai an ji ta daina ambaton Sadauki sai mijinta, domin ni Sadaukin nan na tsane shi. Yallaɓai, na tsani Sadaukin nan da take faɗa domin azzalumi ne. Cikin sauri ya haɗiye sauran maganar da ke shirin fitowa saboda mugun kallo da ya samu daga Mahabub. Musulmar dai sun koyar da kanta kawai ta yi. Shikenan mahaifinta ya gama tona mata asiri. Ta ji takaicin ganin Sadaukinta a cikin damuwa da baƙin ciki. Kalaman da mahaifinta ya faɗa a gabansa, wani irin kuka ta ji ya taho mata ba tare da ta shirya wa zuwan kukan ba. Jabir ya gyaɗa kai ya ce, ba damuwa, za a yi hakan baba, insha Allahu, kuma za ka ga canji. Yanzu ina mijin nata yake? Ya yi tafiya, sai nan da wata ɗaya zai dawo. Shi ya sa ya rufo gidansa ya kawo mana ita, ya ce idan ya dawo zai ɗauke ta. Shi dai babban damuwarsa ya ga Musulmar ta daina ambaton wani a cikin gidansa. Jabir ya ce, to kuma ka ba mu nan da sati 2 za mu ɗauki mataki, insha Allahu za ka sha mamaki. Gidan horo za mu kai ta, mun saba samun irin wannan matsalar, daga ƙarshe kuma sai kaga kamar ba a yi ba. Malam Jamilu ya sake satar kallon Mahabub ya ce, madalla madalla, to nawa zan bada sai in gaya wa mijin? Sai a'a baba, ba sai ka bada ko sisi ba, zan taimaka maka ne kawai dan ka bani tausayi. Malam Jamilu ya miƙe yana washe baki yana haɗa ido da Mahabub, ya saurin dukar da kansa, don haka kawai ya ji yana masa kwarjini ya fice. Mahabub ya kau da kai don kalmar kwarton nan da aka faɗa ya masa zafi. Duk yadda yake kaucewa yarinyar nan fa kenan, sai da aka sa masa sunan da ya tsana. Kukanta ya ɗaga masa hankali yana sa shi shiga damuwa. Me yasa ba za ki daina zub da hawayenki ba a gabansa ba? Ta kuwa san yadda zuciyarsa ke zafi da zaran ya ga hawayenta. Rintsa ido kawai yayi yana ambaton Allah. Jabir ya kai kallonsa ga Musulmar da take aikin kuka, don mahaifinta ya riga ya gama tona mata asiri kuma ya riga ya gama tsanarta a rayuwa. Jabir ya ce, daina kukanki haka, insha Allahu kin kusa daina kuka. Mahabub ya ɗago ya kalle ta suka haɗa ido, ya so ya kawar da kai sai kuma ya kasa, zuciyarsa tana hakan, tana son hakan. Don haka ya kafe ta da rigingimu rinannun idanun sannan ya ce, Mai Israt, ki daina kukan nan, don jin kukanki shine abin da yake tayar min da hankali, jinsa nake har tsakar kaina. Sassauta kukan ta yi, amma hawaye bai daina tsiyaya a fuskarta ba. Ƙaran wayarsa ne ya fara tashi. My wife ya gani A rubuce. Ya ɗauka tare da cewa, "Maman Ansar." Ta amsa cike da farin ciki. "Abban Ansar, kana lafiya? Ya hidimomi, ya kewar mu, ko dai baka yi bane?" Ya yi murmushi, ya san tsokanarsa take yi, don haka ya biye mata. "Kewa? Ai sai dai ku ta fama, kin ga a can babu mai zuwa saya miki manja, kin rasa me." Bai ƙarisa ba ta tsintsire da dariya ta ce, "Ba zan rama yanzu ba dan Ansar yana kusa, amma ka bani bashi, ka bi ni bashi, ko kuma bari na faɗa ma a gabansa." Mahabub ya ce, "A'a, tuba nake, ba sai an faɗa ba, ba shi mu gaisa." Tana dariya ta miƙa masa, yana karɓa ya ce, "Hello daddy na." "Na'am ɗana, ya aka yi ne?" "Lafiya lau daddy, ina wuni?" "Lafiya lau. Ya su Uncle Jabir?" Sai da Mahabub ya ɗan saci kallon Jabir kafin ya ce, "Uncle ɗinka yana aiki." Mahabub ya ɗan ɓata rai ya ce, "Amma babana, ba na hana ka cewa hello a waya ba? Ina ka ajiye sallamar ɗin? Ba na son wannan ɗabi'ar fa, ka ji ko?" Yaron ya ce, "To daddy, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Yaushe za ka zo? Kana son in zo ne?" "Eh daddy, ina so." "To zan zo, amma sai me za ka bani in na zo?" "Labari zan baka mai daɗi daddy." Mahabub ya murmushi ya ce, "To ba maminka wayar sai mu yi magana." Ba musu ya miƙa ma uwarsa wayar. Mahabub ya ɗan ɗaure fuska ya ce, "Ya kamata dai ku dawo haka, domin na gaji da raɓe-raɓe, ina neman abinci." "Kada ka damu mijina, mun kusa dawowa." Suka yi sallama tare da ajiyewar. Lokaci guda Jabir ya kalle shi ya ce, "Yaushe Farida za ta dawo ne? Ai zaman da ta je ɗin ya isa. A gani na ai babu wani amfani, tunda a gidan ba wai mutane aka rasa ba, na ga da mutane sosai a gidan." Mahabub ya yi hamma sannan ya yi miƙa ya ce, "Oho mata dai, ni kaina na gundura da zaman da na take yi a can. Haka dai kai ka ce bata san haƙƙin aure ba, ko da yake sam halin mata da ƙorafi, gani za su yi don ba iyayenmu ba ne, shi yasa nake ɗaga mata ƙafa." Idanun Muslimat suka kawo ruwa jin muryarta suka yi tana cewa, "Yaya Jabir, ni fa ban ce Sadauki nake so ba, ni dai na san suna tuhumata ne da waya da shi. Sannan dan Allah kuma da ni gidanmu, zan faɗa musu mijina nake so. Wannan gararin da nake ciki ya ishe ni. Ban san me yasa iyayena suka tsane ni ba. Ba na jin daɗin rayuwar. Na sha yin sallah na roƙi Allah mutuwata a gun Ubangijina, amma har yanzu bai amshi roƙona ba." Kuka ya ƙwace mata. Gaba ɗaya tausayinta ya kama su dukkansu. Mahabub yana jin kamar zai taya ta kukan. Ya yi magana. Babu wanda ya magana daga cikinsu. Jabir ya ɗan miƙe ya fice daga ofis ɗin don ya san Mahabub ne kaɗai zai iya rarrashinta yadda take kukan nan. Ai kuwa kamar jira yake ya fita, ya miƙe ya dawo kusa da ita inda suke iya fuskantar juna ce, "Israt, kina son ki rasa ni ko?" In ta yi saurin girgiza kai. Shiru yayi yana tunani hanya mafi sauƙi da zai bi ya fahimtar da ita cikin nutsuwa. Ya ce, "Kin ga kwanakin nan ina cikin damuwa, kuma damuwar Salisu ita take sanya ni bana iya bacci. Kullum babban burina bai wuce in ga inda zan ga bawan Allah nan ba. Daga nan kuma ba ni da wata buri da ya wuce in kama Fidi da mijinki. Ina ganin matsalar ki ta zo ƙarshe daga lokacin da na kama mijinki." Musulma ta yi ƙasa da kanta ta ce, "To mu je ka kai ni gida." Jabir ya shigo ya ce, "Mahabub, yarinyar nan gidana za ta koma da zama kafin sati 2 nan mu samu mafita. Sai a kula da ita. Na kula so kuke yarinyar nan a sani a cikin wani hali." Mahabub ya gyaɗa kai.
Haka za a yi kuwa, domin mai da ita zai zama matsala ne kawai. Jabir ya ɗauke ta ya kai ta gun Jalila, ya mata bayani komai. Jalila ta yi matuƙar tausaya mata, nan da nan ta haɗa mata ruwan wanka, ta ciro mata atamfa daga cikin kayanta da bai wuce sawa ɗaya ta yi musu ba. Tana fitowa daga wanka ta ga an ajiye mata kaya a gado, ta ɗauki kaya ta sa, sannan ta yi sallah. Tana zaune Jalila ta shigo da fara'arta, ta ce, "To taso mu zai mu ci abinci. Ki cire damuwa a ranki, in dai wasu mazan ne marasa ilimin aure, wallahi wata sai sun kashe ki ma, daga ƙarshe su nemo wata su aura. Amma fa ban ce miki kowane namiji ba, Dan ni mijina da kuma yayana a cikin maza sun fita daban, dan sun san darajar ya mace, sun san darajar aure, suna tausaya wa mata kuma. Ki saki jikinki, hakan zai ƙara sa wa yayana ƙarfin gwiwa da mijina su taimaka miki." A tare suka ci abinci, tun Muslima tana noƙewa har ta saki jiki, Hassan hankalinta ya fara dawowa, jikinta ya kwanta. Mahabub yana tafi a motarsa, yana so ya wuce gidan Jabir don ganin Muslimat, sai dai yana tsoron shiga haƙƙin aure, shi yasa ya hana shi isa gidan. Gashi dai dare yayi yanzu ba rana ba. Can ya canza hanya ya ci gaba da bulayi a titi. Wata mota ya gani ta zo ta gifta shi, cikin sauri ya haska motar, gani yayi kamar mutum ne a ɗaure a motar da yake sake haskowa. Ya sake juyowa sai ya ga kamar ba mutum ba ne, ya nuna masa idanunsa ne ke masa gizo. Tunda aka sace Salis kullum sai ya yi irin wannan fitar, don iyalansa sun fara sarewa a ganin su mutuwa ya kai, hankalinsa ya gaza kwanciya da motar nan, don haka ya ƙara gudu. Tabbas kamar da matsala a motar. Cikin sauri ya kalli lambar motar, Allah ya bashi sa'a ya ɗauka. Ya kira lambar 'yan sandan da suke gaba wadda yake da tabbacin suna fatiron a hanyar. Ya faɗa musu lambar motar da kalanta, ya ce maza kada a bar su su wuce, a binciki motar sosai kafin ya ƙariso. Sannan ku bincika sosai domin sun tsorata da yadda nake haska su, za su iya canza lamba. Don haka kowace mota ta zo a duba ta, idan aka ga mutum kamar bai da lafiya a tsaye da su. Cikin sauri ya koma ofishin, ya fito a guje, yana ƙarisowa gun ya ga an buɗe wuta. Abin da ya bashi mamaki, fitowa ya daga motar ya ce, "Ɓarayi ne ko?" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "A'a sir, mu dai mun bi abin da ka ce mu aikata. To da muka tsaida motar sai suka nuna mana suna sauri ne, ɗan uwansu ne ba lafiya. Muka dage akan dole sai sun dakata an yi bincike, ashe da bindigogi a jikinsu. Suka fara ƙoƙarin fito da su za su, shine muka riƙe bindigar muka fito da su. Wallahi ba mu ankara ba sai suka sharce mu suka kubce da gudu. Da muka bi su ba mu same su ba, sun shige daji, amma dai ga motar nan da can mutum ɗaya." Ran Mahabub ya ɓaci da rashin kama su. Ga motar ya isa yana haske-haske, idonsa ya buɗe sosai yana kallon na cikin motar da ko magana baya iya yi, ya zama tsoho duk ya rame. Mahabub ya ce, "Salisu." A razana 'yan sandan suka shiga leƙawa. Cikin gaggawa ya ce, "Ku kwance shi." Mutane biyu suka sa shi a mota. "Ku wuce da motar ɗin nan station, kuma ba na son a faɗa wa duniya maganan ganin Salisu tukunna har sai mun ga yanayin lafiyarsa." Gaba ɗaya suka amsa da "Okay sir." A can asibiti ko Mahabub ne yake aikin kaiwa da komowa, yana ɗaga waya ya kira Jabir ya faɗa masa ya same shi a asibiti. Nan da nan Jabir ya iso don ya tsorata. Jabir yana jin abin da ya faru ya cika da mamaki, amma nan suka zauna har da likita suka bi shi ofis ɗinsa. Ya yi rubuce-rubuce kafin ya ɗago ya ce, "DSP Mahabub, Salisu yana cikin mawuyacin hali gaba ɗaya. A halin da ake ciki ya gama fita daga hayyacinsa gaba ɗaya, sun gama kashe masa ƙwaƙwalwa da koken. Ya riga ya samu taɓin hankali, amma ba irin na mahaukata ba, sai dai muna da tabbacin za mu iya bakin gwargwadon iyawarmu don mu ga ya samu sauƙi. Mahabub ya ɗago jajayen idanun sannan ya ce, "Amma dai akwai yiwuwar zai warware ya dawo kamar da?" Kwarai kuwa, amma sai an yi haƙuri kuma a ci gaba da masa addu'a, domin gaskiya zai ɗauki lokaci. Shiru aka yi, aka rasa wadda zai yi magana a cikinsu. Jabir ya miƙe tare da cewa, "Za mu iya ganin sa?" Doctor ya miƙe yana faɗin, "Ku zo mu je ku gan shi." Gaba ɗaya suka wuce ɗakin da Salisu yake kwance kamar gawa, mutum mai rauni. Idan ya kalli Salisu sai ya zub da hawaye. Mahabub ya ce, "Doctor, da Allah a sa ido a kansa, ga 'yan sandanmu nan za su zauna tare da shi. Ina tsoron kada a kawo masa hari, don tabbatarwa a yanzu tsoronsu Kada Salisu ya da hayyacinsa saboda zai tona musu asiri. Sannan bana so mutane su san wannan maganar da muke yi har sai mun kammala bincikenmu. Daga nan suka tashi suka fice, kowa fuskansa babu walwala. Kai tsaye gidan Jabir suka isa. Mahabub ya kalli falon, babu kowa, da alama har Muslima ta yi barci. Ya ce, "Jabir, ka san Jalila tana nan gobe ta yi barci bai?" Ce, "To ka sa ta ta kawo min shayi mana, ruwan Lipton." Yana gama maganar ya rintse ido yana ambatan Allah. Har yanzu ya kasa ɗora zarginsa akan kowa a wannan harkar ta barazanar da ake yi masa. Ya rasa ya zai yi da rayuwarsa. "Assalamu alaikum." Wata sanyayya daddaɗa lallausa tattausar murya ta yi masa sallama. A hankali ya buɗe idanunsa a kanta, hannunta ɗauke da flask da kofi. Takaicin abin da Jalila ta yi masa ya kama shi, me yasa za ta aiko masa wata? Durƙusawa ta yi ta ce, "Sadauki, tun ɗazu ka zo? Tun ɗazu fa baka zo ba, ina ta zuba ido har idanuna sun kawo ƙwalla." Hakan nan ya tsinci bakinsa da furtawa, "Kina son ganina ne dama?" Kanta kawai ta ɗaga alamar e. "Mai Israt, idan na zo me zan miki? Bayan ga Jalila na santa da surutu, ga kuma TV, duk sun isa su ɗauke miki kewata." Muslima ta yi murmushi ta ce, "Idan ka zo zan fi jin daɗi, ina ganin yayana kusa da ni." Yanayin da ta yi maganar ne sai ta burge shi, don haka ya murmushi ya ce, "Da gaske kin amince ni yayanki ne?" "Ƙwarai." "To in dai ni yayanki ne, ki daina min kuka, don na san ƙanwata tana son farin cikin yayanta ko?" Ƙarar wayarsa ce ta tsaida su, ta sa ya kai hannu aljihu, hankalinsa yana gun kallon yadda Muslima ta karɓi zancensa. Sabuwar lamba ce aka kira shi da ita, don haka ya ɗauka da sallama. "Mahabub kenan. A yau ka ci nasarar karɓan Salisu a karo na farko daga hannunmu. To sai dai ina so ka sani, karɓan Salisu babban hatsari ne ga rayuwarka da iyalanka. Kuma ka ba mu nan da kwana 2 za mu sake ƙwato Salisu daga gare ka." Mahabub ya yi murmushi ya ce, "Ni na fi aini a duniya kun gama min mutuwa gaba ɗaya kenan, tunda har kuka kashe mini ƙanwata wacce duk duniyan nan babu wadda nake so fiye da ita. Duk duniya kowa ya sani babu wacce nake so nake ji da ita a raina kamar ta. Amma saboda rashin imani irin naku kuka kashe min ita akan abin duniya, sannan kuka a kanta ne fa na fara sanin mutuwa. Ba ni da damuwa akan ko me za ku yi, har yau na kasa mance abin da kuka mini, kuma ba zan mutu ba sai na ɗauka wa ƙanwata fansa da yardan Allah. Idan kuna tunanin taɓa iyalina ne, to bismillah, na tabbatar wataran zan sake samun wasu iyalan. Ƙila ma Allah ya musanya min waɗanda suka fi na farko nagarta. Sai na sake jin ku." Take ya kashe wayar shi ya mayar aljihu, ya ja wani dogon numfashi cikin nutsuwa. A can ɓangare ɗayan kuma gaba ɗaya sun yi tagumi. Alhaji Idi ne ya tashi cikin zafi ya shaƙe direban motar da suka sa Salisu a ciki suna son barin garin da shi. Ya ce, "Ga irin ta nan, yaya kuka yi har DSP ya ɗauki Salisu?" Mutumin da aka shaƙe ya ce, "Haba oga, kamata ya yi ku ga ƙoƙarinmu tunda muka iya gudowa da mu ba da mu aka kama ba, da sun kama mu ƙila azaba da za su gana mana ya sa mu faɗa inda kuke mu tona muku asiri. Gara Salisu baya cikin hayyacinsa, wannan abu ya kamata a gode wa Allah." Fidi ta tashi ta tsinke sa da mari, ta sa bakin bindiga a goshinsa ta ce, "Ashe baka da hankali, kai wani irin mahaukaci ne, sha-sha-sha wawa. Wannan maganan taka kamar albishir kake mini da DSP Mahabub ya kama ni tsamo-tsamo, a hannunsa ya gama kama ni. To bari in gaya maka, ku gaggauta zuwa ku kashe Salisu ko ku samo shi a asibitin da yake tun kafin ranar tashin hankali ya zo. Wawaye, ku ɓace min da gani daga nan." Ta daka musu tsawa suka fara fita. Fidi Baby ta riƙe kai tana salati. Tashin hankali wadda ba a sa maka rana, lallai kam yau ake yin ta. To masu sauraro na, na san kuna biye da ni a cikin wannan labari, littafi mai ban al'ajabi. To shin meye mafarin lamarin ne?
Me kuke tunanin zai faru ko ma dai menene? Duk yaya makomar yake, kuma wace ce Fidi Baby? Haka zalika, to mecece Habiba? Menene Habiba take son faɗa ma yayanta wadda har ta mutu bata faɗa masa ba? Kuma wani dalilin ne yasa suka kashe ta? Haka zalika, zai ɗauki fansan da yake bayani ne? To wace ce kuma ko kuma wane ne ake zargi da hannunsa a lamarin? Shin Salisu zai tashi kuwa? Da duk wata badakala na fitar hankali za su ƙare ne a ci gaban littafinmu wadda suka fito tare? Mu je zuwa, ni kam na yi gaba, sai kun taho. Kada fa ku manta, littafin Mafarin Lamari kenan kuke sauraro, matsayin Hafi Ramadan namu na wannan shekara, littafin Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno, tare da ni naku ɗan Hamza da na karanto muku shi. Sai mun haɗu, a huta lafiya, a sha ruwa lafiya. Hafi Ramadan namu. To, ina yi muku barka da shan ruwa. Ni ma kuwa zan tsagaita a nan, zan huta, sai na sha ruwa na huta, zan dawo mana da ci gaban labarin Mafarin Lamari tare da ni naku ɗan Hamza.